فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى.
Yi wa Allah sai an daure, ‘yan uwa musulmi, ga wata hanyar taimakawa addinin Allah cikin sauƙi. Sautul Huda TV kafa ce da ta shahara a wurin yaɗa karatuttukan malaman sunna a faɗin tarayyar Najeriya har ma da Afirka baki ɗaya. Duniya a tafin hannu, za ku iya samun karance-karancen malaman sunna a shafukan yanar gizo na Sautul Huda TV a kafar sada zumunta ta Facebook, YouTube, Telegram da WhatsApp. Sari'u ila magfiratin min rabbikum domin samun sukunin ci gaba da yaɗa karance-karancen malaman sunna, musamman tafsirin Alkur'ani a lokacin watan Ramadan mai zuwa. Sautul Huda TV take neman gudunmuwar al'ummar musulmi daga ko'ina da ku taimaka da duk abin da Allah ya hore na kayan aiki ko kuɗi. Za ku iya taimakawa da kamarori, kwamfutoci ko wayar hannu ta Android da kayan sauti da microphone ko fitilun haskaka wurin karatu. Domin ba da naku taimakon kayan aiki, sai a ziyarci ofishinmu da ke masallacin unguwar Rogo Roundabout, kusa ga hedikwatar ƙungiyar Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna a cikin garin Sokoto. Ga masu son taimakawa da kuɗi ta hanyar transfer kuwa, sai a turo a asusun ajiya na Sautul Huda TV and Multimedia mai lamba 0010792931, bankin Jaiz. Domin ƙarin bayani za a iya kiran lambobin waya 07037255422 ko 07064879456. A bada kalilan, Allah shi kamai da kasiran. Sautul Huda TV and Multimedia, gurin mu ya yaɗa sunnar annabin rahama.
فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى.
العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Ya uwa masu imani, a yau huɗubanmu a wannan rana ta Juma'a, 1 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda yake 15 ga watan 12 miladiya shekara ta 2023. Hudubar mu a yau za ta yi magana ne akan muhimmanci da matsayin addu'a ga mai imani. Allah ka karɓi addu'o'in mu baki ɗaya. Ya ku bayin Allah, lalle haƙiƙa addu'a ibada ce, tana daga cikin manya-manyan ibadu, kuma halulluka ne masu karamci tsakanin bawa da mahaliccinsa, wanda yake nuna ratayuwar zuciyar bawa ga Ubangijinsa da tabbatar da tauhidinsa da kaɗaita Ubangijinsa kuma mahaliccinsa, ta hanyar tsananin buƙatuwa bawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a dukkan buƙatunsa na rayuwa na duniya da lahira, da kuma ƙanƙan da kai a cikin tsoron Allah, a cikin roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da kwaɗayin karɓawarsa. Da wannan ne Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu dukkaninmu mu yawaita addu'a a cikin littafinsa, mu yawaita addu'a gare shi ta hanyar neman biyan buƙatunmu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. Allah yana cewa ku roƙi Ubangijinku kuna masu ƙanƙan da kai, kuma ku ɓoye idan za ku roƙe shi, lalle shi Allah baya son masu ƙetare iyaka. Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana halin annabawa da manzanni a duk lokacin da suka kasance, a duk halin da suka samu kansu a lokacin da suka kasance cikin tsanani, da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana yadda annabawa suke na hanyar tsananin ratayuwar zuciyarsu da Allah subhanahu wa ta'ala, wurin kuranyewa damuwoyinsu, wurin neman Allah ya kuranye musu damuwoyinsu, da yawan roƙon Allah subhanahu wa ta'ala buƙatunsu, domin abin da ya tabbata ya tsayu a cikin zuciyarsu na ganin girman Allah da kaɗaita shi da bauta da kuma tsananin ratayuwar zuciyarsu ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ba mu labari cewa lalle sun kasance suna gaugawa wurin aikata ayyukan alkhairi, kuma suna roƙonmu suna masu tsoro tare da kwaɗayin karɓawanmu, sannan sun kasance masu takatsantsan, masu tsoronmu, masu kiyaye dokokinmu. Allah ya ba mu labarin annabawa da yawa a cikin Alƙur'ani wayanda suka dage wurin roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ba mu labarin Annabi Nuhu. Allah ya ce Annabi Nuhu ya kira mu, ka ambata lokacin da Annabi Nuhu ya kira mu gabanin haka. Allah ya ce muka karɓa masa, muka yaye masa dukkanin damuwarsa, muka tsallakar da shi da iyalansa daga damuwa da baƙin ciki mai girma, in ji Allah. Kenan wannan yana nuna muna, ya ku bayin Allah, babu mai kawar da damuwa da baƙin ciki in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Sanin mu ne a wannan zamani muna cikin damuwoyi iri daban-daban, fitintinu sun muna yawa, damuwa ta cika zukatanmu, matsaloli ko ina ta gabas da yamma, ko ina matsaloli ne. To babu mafita gare mu irin mu kankan da kanmu mu koma ma Allah. Addu'a takobin mai imani ce. Duk lokacin da kake yawaita addu'a, to zaka samu mafita a cikin al'amuranka. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labarin Annabi Ayyub, tsananin rashin lafiya ya kama shi, da ya tashi nema sai ya roƙi Allah. Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mai kuma ya ba shi lafiya, ya maye masa da abun da ya rasa ka ganin rashin lafiyarsa. Don haka idan baka da lafiya ka roƙi Allah. Allah shi yake ba kowa lafiya. Allah ka ƙara ba mu lafiya. Don haka ya ku bayin Allah, duk lokacin da ka shiga damuwa to ka sani akwai mai tausayin ka, shine Allah subhanahu wata'ala. Duk lokacin da kake cikin yanayi to ka sani Allah maɗaukakin sarki yana tausayin ka, ka ƙwanƙwasa ƙofarsa zai karɓa maka. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Ya ku masu imani, lalle wannan yana nuna muna addu'a tana da matsayi mai girma a wurin Allah subhanahu wata'ala. Sannan musulmi yana da tsananin buƙata zuwa ga addu'a, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muna addu'a, lalle ita addu'a ibada ce. Duk lokacin da ka yi addu'a to ka yi ibada, kuma ka nuna lalle kai mai tauhidi ne. Saboda mi? Saboda ka kai buƙatar ka wurin mai iya biya, shine Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda Allah ya faɗa ya ce, ya ku bayina, Allah ya ce ku roƙe ni zan karɓa muku. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni, ku nemi biyan buƙatata, Allah ya ce zan karɓa muku. Don haka ya ku bayan Allah, Allah shi ya halicce mu, shi ya kawo mu wannan duniya, shi yake kaddarta muna jarabawa iri daban-daban. Don haka duk halin da muka samu kanmu a ciki, to Allah maɗaukakin sarki ƙofa ta a buɗe take domin ya karɓa addu'ar mai addu'a. Kamar yadda muka sani ne, hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar muna cewa Allah maɗaukakin sarki kowane dare na ƙarshe yana saukowa yana kira, ina masu laifi in gafarta musu, ina masu neman gafara in gafarta musu, ina masu neman buƙata in biya musu. A wannan lokacin ba kwana ya kamata a same ka kana yi ba, ya kamata a same ka cikin zaratan mazaje wayanda suke tashi suna roƙon Allah a daidai wannan lokacin. Allah ka karɓi ibadunmu baki ɗaya. Don haka ya ku bayin Allah, yana kamata ga dukkan musulmi ya rataye zuciyarsa ga Allah subhanahu wata'ala wurin kuranyewar damuwarsa da rashin lafiyarsa da neman arzikinsa. Ya zamana ya ratayu da cewa idan ya samu Allah ne, idan ya rasa ma Allah ne. Sannan ya zamana dukkanin damuwarsa yana neman biyan bukatarsa da kuranyewa ta ga Allah subhanahu wata'ala. Kada ya roƙi kowa in ba Allah ba, kada ya nemi laɓewa ga kowa in ba ga Allah ba, kada ya dogara ga kowa in ba Allah ba, domin babu mai karɓar addu'a, ba mai yaye damuwa da baƙin ciki da jarabawa in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Kakka nemi madadewa ga wani Allah in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Ba mai iya gyara ma al'amuranka in ba Allah ba, ba mai iya yaye ma damuwarka in ba Allah ba, ba mai iya kuranye ma baƙin ciki ko damuwa ko hasara ko wani abu da yake damunka in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Shi yasa Allah yake cewa amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun. Allah ya ce wane ne yake karɓa kiran wanda ke cikin tsananin buƙata, wanda ya rasa sama, ya rasa ƙasa, ya rasa ya zai yi, yana cikin damuwa, yana cikin tsananin damuwa da baƙin ciki da buƙata ga Allah. Allah ce wa yake karɓa ma kiran wannan wanda ke cikin tsananin buƙata a yayin da ya kira shi? Sannan wa yake kuran yadda mummuna abu? Allah ya ce wa yake sanya ku kasance khalifofi a bayan ƙasa? Shin akwai wanda ke wannan tare da Allah? Akwai wanda ke kama ma Allah a cikin wannan aiki ba Allah ba? Babu shi. Allah ya ce qalilan ma tadhakkarun, yan kaɗan ne suke wa'aztuwa, su yi tuntuntuni su gano Allah shi kaɗai ne ke kuran yadda damuwa, Allah shi kaɗai ne yake karɓa kiran mai kira, Allah shi kaɗai ne yake ɗaukaka bayansa. Don haka ya ku bayan Allah, wannan yana nuna muna yana da kyau mu dage wurin addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda. Manzon Allah ya ce idan zaka roƙo ka roƙi Allah. Duk abin da zaka roƙo ka roƙi Allah. Duk abin da kake fatan ka samu duniya da lahira, to Allah shi yake ba da shi. Ba wanda zai iya yi ma abin da Allah bai nufa ka samu ba. Kakkara ta ya zuciyarka ga mai gidanka, kakkara ta ya zuciyarka ga oganka, kakkara ta ya zuciyarka ga wani boss naka. A'a, ka rataye zuciyarka ga Allah subhanahu wata'ala. Ba mai iya amfanar da kai sai da izinin Allah, ba mai sa ka samu sai Allah. Don haka shi yasa Allah maɗaukakin sarki, manzon Allah sallallahu yake cewa idan za ka roƙa, ka roƙi Allah. Duk abin da kake buƙata, shi Allah taska ta gare. In kana buƙatar dukiya, Allah taska gare. In kana buƙatar ilimi, Allah taska gare. In kana buƙatar mulki, Allah shine shi taskokin mulki gare. Don haka idan duk buƙatar ka, ka roƙi wanda ya wadatu, shine wadatacce, shi yana da abin da zai bayar, kuma Allah maɗaukakin sarki kullum bayarwa yake yi, ba marowaci ba ne. Don haka idan za ka roƙa, ka roƙi Allah. Idan za ka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. Ka nemi taimakon Allah. Allah shine zai ma taimakon da duk duniya ba mai iya mashi. Don haka idan ka dogara ga Allah, ka rataye zuciyarka ga Allah, ka roƙi Allah, ka nemi taimakon Allah, to Allah maɗaukakin sarki zai taimake ka kuma zai karɓa addu'arka. Shi yasa manzon Allah ya ce ka sani, ya ku al'umma ku sani, da al'umma gaba ɗaya za su taru akan su amfanar da ɗaya daga cikinmu akan wani abu da Allah bai bashi ba su bashi shi, Allah ya ce wala ba za su amfanar da shi ba sai da abun da Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddarta ya wajabta mai zai samu. Don haka ka hutar da zuciyarka, ka daina damuwa. Rabon kowa baya wuce shi, rabon kwaɗo baya hawa sama, in ji Bahaushe. Don haka rabonka yana nan, ba wanda ya isa ya tare ma rabonka idan zai zo ya same ka. Don haka ka cire damuwa, ka bar jin haushi don wani ya samu baka samu ba, ka cire damuwa don su wani sun samu kai baka samu ba. A'a, rabon su ne suka samu, ba wanda zai ci rabon wani. Yadda kasan Allah yana turo iska kowa ya shaƙa, ba mai hana ma shaƙen iska, haka arzikinka idan ya to duk duniya ba wanda zai tare shi. Don haka wannan yana tabbatar mana da tauhidi. Idan bawa ya kudurci wannan a zuciyarsa, to ya zauna lafiya. Ba zai ga wani ya samu ya ji bakin ciki ba, ba zai ga wani ya samu ya yi hasada ba, domin bakin cikin ka bai hana Allah ya bashi, hasada ka ba ta hana Allah ya ƙara mai. Don haka ka wanke zuciyarka, ka dogara ga Allah. Ka sani da za a tara mutanen duniya gaba ɗaya akan su baka abun da baka samu, wala ba za su baka shi ba, ba za su iya samun ma amfani ba komi kankantarsa, sai idan Allah maɗaukakin sarki ya nufa ka samu. Allah ka ba mu ikon kiyaye wannan. Sannan manzon Allah ya ce da mutane za su taru gaba ɗaya akan su cutar da kai, Allah ya baka su ƙwace, ko Allah zai baka su hana, da za su taru gaba ɗaya akan su cutar da kai, manzon Allah ya ce wallahi ba za su iya cutar da kai ba sai da abun da Allah ya kaddarta zai same ka na cutarwa. Don haka ka dogara ga Allah. Idan ka samu Allah, idan ka rasa Allah, idan ka ji daɗi Allah, idan ka shiga damuwa Allah. Ko yaushe zuciyarka ta zamana tana da alaƙa da Allah. Kakkara ta yadda zuciyarka ga kowa, wai don wani na kusa da kai ya samu, wallahi ba shi zai sa ka samu ba. Wani na kusa da kai ya samu, ko ɗan gidanmu ya samu, ko babana ya samu, wallahi ba shi ne zai sa ka samu ba, sai idan Allah maɗaukakin sarki ya nufi ka samu. Allah ka tabbatar da mu akan tauhidi. Don haka ya ku bayan Allah, ibada ta addu'a tana da matuƙar muhimmanci ga bayan Allah. Don haka duk damuwar da ka shiga, ya zamana kana addu'a. Babban matsalar mu shine muna cikin damuwa, muna cikin matsaloli da yawa. Maimakon mu nemi mai yaye damuwa, mai warke matsaloli, shine Allah subhanahu wata'ala ya yaye muna damuwar mu, sai mu koma kuma muna abin da ba shi ya kamata mu yi ba. Mutum zai zo yana faɗa da bakinsa ya ce wallahi dudda da jiya kwana na 3 a gida ba a yi min abinci ba, jiya ma da daddare kasa bacci na yi. Sai aka tambaye shi, to da ka kasa bacci mai kai? Ya ce wallahi komai ban yi ba, tunani ɗaya na kai. Yanzu wanda ya kasa bacci kwana 3 ba ya abinci a gida ne ba, ya tashi da daddare, me ya kamata ya yi? Ya ɗaga hannu ya yi me? Ya roƙi Allah, ya nemi Allah maɗaukakin sarki ya kawo mai mafita. Amma sai ya koma kawai tunani yake. Kaga har yanzu dai ba mu so mu hita cikin damuwar ba. Don haka duk halin da ɗan adam ya shiga, abun da ake so shine ya roƙi Allah. Wallahi Allah kullum bayarwa yake yi, kuma kullum Allah maɗaukakin sarki tausayin bayansa yake yi. Don haka ya ku bayan Allah, wannan ya nuna muna ita addu'a tana da matsayi, tana da martaba. Sannan buƙatuwa zuwa gare ta ga wannan matsayi yana da kyau ga dukkan musulmi ya zamana yana kula da addu'arsa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya muna ladubba domin samun karɓar addu'a. Allah ka karɓi addu'o'inmu, wadda idan mutum ya kiyaye wa'annan ladubba, to in Allah maɗaukakin sarki zai samu karɓuwa addu'arsa, Allah maɗaukakin sarki zai karɓe ta. Don haka shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa hadisin Ubada bin Samit, manzon Allah ya ce babu wani musulmi da zai yi addu'a face Allah maɗaukakin sarki ya bashi addu'an nan. Dukkan yi addu'a sai Allah ya karɓa. Ɗayan uku, ko dai Allah maɗaukakin sarki ya baka abin da ka roƙa, ko kuma Allah ya kawan ma da wani damuwa, wata cuta ko wata jarabawa da za ta same ka a gaba kai da baka sani ba, sai Allah ya amfani da wannan addu'a sai ya kawan ma da wannan jarabawar, ko kuma Allah maɗaukakin sarki ya aje ma lada addu'a ka har ranar tashin alkiyama.
Da wannan ne malamai suka ce a ranar tashin alkiyama bayi masu imani za su ga wata lada tari tari, su ce su ba san aikin da suka yi ba. A ce ai addu'a ku ta a Najeriya, kun yi ta roƙon Allah ya baku miliyoyin kuɗi, ya baku kaza, ya baku kaza, sai Allah ya gaba shi ya fi dacewa ba, aljanna ya kaso ya baku, sai ya tara muku ladaddakin ku gaba ɗaya, yanzu ga ladar ku nan ku ɗauka ku shige aljanna. A wannan ne ɗan adam zai yi gurin ina ma a ce duk addu'ar da ya a nan duniya Allah bai karɓa ba, sai an zo gaban Allah a bashi lada. Don haka babu hasara a cikin addu'a. Duk lokacin da ka yi addu'a Allah zai karɓa, ko dai ya baka abin da ka roƙa, ko kuma ya kare ka da wata musiba da za ta same ka. Kila an rubuta a cikin littafin ka idan ka fita kafin ka kai arkilla za ka samu matsala, tirela za ta kama maka gwaggwalje ko ka samu matsala, sai Allah ya amfani da addu'ar da kake sai ya kawan ma da wannan jarabawar, sai ka ga saura kaɗan a same ka, sai Allah ya tsare ka, sai Allah ya kiyaye ka. Wannan aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ya ku bayan Allah, wannan yana da kyau, ya nuna muna mu yawaita addu'a domin babu hasara a cikin addu'a. Allah ka karɓi addu'o'inmu. Daga cikin ladubba na addu'a shine akwai idan ka zo za ka yi addu'a, ƙa'ida ta farko idan kana son Allah ya karɓi addu'arka shine ka fara yabon Allah. Ka fara yabon Allah. Idan ka yabi Allah da sunayensa da sifofinsa, sannan ka yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin hadisin da ya tabbata manzon Allah ya ce idan ɗayan ku zai yi addu'a ya fara da godiya ga Allah da yabo ga Allah, sannan ya yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ka zo babu yabon da za ka wa Allah wanda bai wa kanshi ba. Don haka idan ka zo ka karanta suratul Fatiha, duk yabon da za ka yi mai yana cikin suratul Fatiha. Da ka karanta Fatiha kai salati ga Annabi, salatul Ibrahimiyya, to ka ɗaga hannu ka roƙi duk buƙatar ka, Allah zai biya maka buƙatunka. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Ga hanyoyi na samun sauƙi na tsananin rayuwar da muke fama da shi, amma kullum abin da muke nema daban ga abin da ya kamata mu aikata. Allah ka shiryar da al'ummar mu. Abu na gaba daga cikin ladubba na addu'a shine mutum ya rinka amfani da kalmomin da suka zo na Alƙur'ani. Mafi yawan addu'o'in Ƙur'ani zaka ji rabbi rabbi rabbi. Don haka in zaka yi addu'a ka ce ya rabbi ya rabbi, domin ko Fatiha da mai ta fara alhamdulillahi mai rabbil alamina. Annabawa idan za su yi addu'a dukkanin su da rabbi suke fara. Annabi Musa da Haruna, rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan, su ma da rabbana rabbana guda uku suka yi. To wannan rabbana guda uku, manzon Allah ya ce duk wanda ya roki Allah ya ce ya rabbi ya rabbi ya rabbi sau uku, Allah da kanshi zai yi magana a wannan lokacin ya ce ya kai bawa na ji ka, roki buƙatar ka zan karɓa maka. Duk lokacin da kake kiyaye wa'annan ladubba to Allah madaukakin sarki zai karɓi addu'arka. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Daga cikin ladubba na addu'a shine mu halarto da zuciya. Idan kana addu'a kakka tuno da mai gidanka. Kana son ka samu mashin, ka ce ya Allah ka bani mashin, sai ka tuno da mai gidanka, Allah bai karɓar ta. Idan za ka yi addu'a ka allaka zuciyarka da wanda kake roƙo shine Allah subhanahu wataala. Ka sa ma ranka shi kaɗai zai iya baka, ba mai iya baka in ba shi ba. To duk lokacin da ka zo addu'a ka halarto da zuciyarka ga Allah subhanahu wataala, to ladabi ne da sai sa Allah maɗaukakin sarki ya karɓi zuciyarka, ya karɓi addu'arka. Sannan ka ƙanƙantar da kai, sannan ya zamana kana kyautata ma Allah zato. Idan ka yi addu'a ka ƙudurta Allah ya karɓa. Manzon Allah ya ce ku roƙi Allah kuna da yaƙinin Allah zai karɓa, domin Allah baya karɓar addu'ar wanda zuciyarsa akwai wasa ko kuma zuciyarsa akwai gafala. Allah baya karɓar addu'ar wannan bawa. Don haka yana da kyau duk lokacin da ka zo za ka yi addu'a to ya zamana kana lura da wannan. Ya ku bayan Allah, daga cikin ladubba na addu'a akwai ɗaga hannu. Manzon Allah ya ce Allah maɗaukakin sarki hayyun karimun, rayayye ne kuma mai kunya mai karamci, yana jin kunyar bawa idan ya ɗaga hannu ya addu'a ya dawo Allah bai karɓa ba. Don haka yana daga cikin ladubba na addu'a ka ɗaga hannu ka yi addu'a. Don haka ya ku bayan Allah, daga cikin ladubba akwai fuskantar alƙibla, daga cikin ladubba akwai lura da kirdadon lokacin karɓar addu'a. Daga cikin wa'annan lokuta akwai ƙarshen dare, sulusul lailil akhiri, lokaci ne na karɓar addu'a. Akwai tsakanin kiran sallah da iqama, akwai lokacin da kake cikin sujada, akwai lokacin da ake ruwan sama, duk lokaci ne na karɓar addu'a. Sannan da rana yau Juma'a bayan la'asar zuwa faduwar rana lokaci ne na karɓar addu'a. Allah ka karɓi addu'o'inmu. Ya ku bayan Allah, Allah maɗaukakin sarki ya karɓi addu'o'inmu. Don haka daga cikin abubuwa kuma da ke sa addu'a ta samu matsala, Daga cikin abin da ke sa addu'a ta samu matsala bata karɓu ba, na farko akwai cin haramun. Duk lokacin da kake cin haramun, to addu'a ka yana da wahala ta samu karɓuwa. Kamar yadda muka sani, hadisi tabbatacce, manzon Allah ya ambaci mutumin nan da yana tsawaita tafiya. Idan kana tafiya, ladabi ne da ke sa Allah ya karɓa ma addu'a, domin matafi addu'arsa karɓaɓɓiya ce. Amma ina ya samu matsala? Ga gashinsa ya yi ƙura, ga tufafinsa sun yi ƙura, amma yana ɗaga hannu, duk ya cika ladubba na addu'a. Amma ina ya samu matsala? Abincin da ya ci haramun ne, abin shansa haramun ne, tufafin da ya sa haramun ne, sannan guzurin da ya ma na haramun ne. Manzon Allah ya ce ta ƙaƙa Allah zai karɓa wannan addu'a ta wannan mutum ne? Don haka sababi na karɓar addu'a shine ya zama na kana cin halal. Yanzu kuma duk abin da muke samu mafi yawa, dukiyar da ake samu mafi yawa da ake mu'amala da ita mafi yawa ta haramun ce. Sai ka ga mutum da kammala sa amma caca yake ya samu kuɗi. Allah ka shiryar da al'umma muka kare mu daga cin haramun. Daga cikin sababi da ke sa addu'a ka ba za ta karɓu ba shine ka yi gaugawa. Manzon Allah ya ce ana karɓa addu'ar mai addu'a matuƙar bai yi gaugawa ba. Menene gaugawa? Shine ya ce ya roƙa ya roƙa Allah bai bashi ba. Daga cikin abin da ke hana addu'a ta karɓu akwai rashin umarni da alkhairi da hani daga munkari. Duk lokacin da mutane ba sa wa'azi, ba sa kira zuwa ga addinin Allah, to ko sun yi addu'a ba za a karɓa ba. Shi yasa hadisin Aisha, manzon Allah ya ce ku yi umarni da alkhairi, ku yi hani daga munkari, tun gabanin ku zo ku yi addu'a Allah ba zai karɓa ba. Allah maɗaukakin sarki ka samu rayukan mu albarka. Addu'o'in da muke yi Allah ya karɓa mana. Muna roƙon Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka sa mu rayukan mu albarka. Shugabannin mu Allah ka shiryar da su ga hanya madaidaiciya. Allah ka shiryar da su ga abun da kake so kake yarda da shi. Matsaloli da tsadar rayuwa da tammuna yawa, ya Allah kai ne mai yaye damuwa, Allah ka yaye mana. Allah ka saukar da farashin kayan mu. Allah ka amintar da al'umman mu. Allah ka sa aljanna ta kasance mahaɗar mu. Iyayen mu da suka rasu suka koma ma Allah, Allah ka ji kansu ya gafarta musu. Marasa lafiyan mu na gida da asibiti da na tsaye, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah ka ɗaukaka addinin ka da rayuwar mu tare da kyakkyawan niyya da ikhlasi. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta muna. Ibadallah, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Inna Allah wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.